Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa. Kamar yadda kuka sani, sunana Falmata, mai gabatarwa a cikin Ummu Shafi TV. A yau za mu tattauna akan right na yara guda 10 da kowace uwa ko kuma kowane iyaye ya kamata a ce sun sani kuma sun sauke shi. In har kana cikin Najeriya, kamata ya yi a ce ka san waɗannan right ɗin na yaranka domin ka samu ka kiyaye su. Right na fari da za mu yi magana a kai shi ne right to life da kuma survival in healthy environment. Yaronki yana da right ɗin da za ki nema mishi waje mai kyau wanda zai yi rayuwan shi cikin ƙoshin lafiya ba tare da ya jiƙata ko kuma ya yi wani abu makamancin haka ba. Ba wai ka ɗauki yaro ka kai shi almajiranci ko wani abu makamancin haka, ka bar shi ya yi ta galabaita daga wannan gida zuwa wannan gida ba tare da ka san ma ina ne asalin environment ɗin is healthy for him ko ba healthy ba ko wani abu makamancin haka. Sai kuma right to name da kuma nationality. Yaronka yana da cikakken right ɗin da a matsayinku na iyaye a ce kun ba shi suna mai kyau kuma kun yi registering nashi a matsayin ɗan ƙasa na Najeriya ta hanyar birth certificate da dai sauransu. Sai kuma right to good education. Yaronku yana da cikakken right ko kuma in ce haƙƙi a kanku akan ku ba shi ilimin both boko da kuma ta addinin Islama, ta addini. Za ku koyar da shi daidai gwargwadon ku, free education, basic education, primary school za ku kai shi. In ma baka da kuɗi za ka kai shi na gwamnati, in kana da kuɗi za ka kai shi na private, iya dai gwargwadon ƙarfinka. Kamata ya yi a ce ka ilmantar da yaronka, wannan dolenka ne kuma haƙƙinka ne. Haka zalika kuma yaronka yana da haƙƙi a kanka ka koyar da shi addinin shi da kuma yanayin zamantakewar rayuwa da dai sauransu. Sai kuma abu na gaba da za mu yi magana a kai shi ne yaronka yana da haƙƙin na good health da kuma medical care. Idan yaronka bai da lafiya, haƙƙinku ne a matsayinku na iyaye a ce kun ba shi kun ɗauke shi kun kai shi asibiti, alluran kariya duka ya kamata ku kai shi a mishi alluran rigakafi. Duk abu da ya shafi lafiyar shi, a matsayinku na iyaye wannan wajibinku ne ku kula da shi. Ko kuma idan har maraya ne, an rasu an bar ki a matsayinki na abun nan wanda kike kula da shi, ko a matsayinku wanda kuke kula da shi, dole ne ki ba shi cikakken kulawa da yake buƙata. Haka zalika in ma mai aiki kika ɗauko, wannan right ɗin ya wajaba a kanki tunda kin ɗauko ta ne daga wajen aiki, kuma kamata ya yi a ce kin a matsayin za ta miki aiki, kuma ya kamata wannan nauyin duka ya faɗo kanki kenan da ke da kika ɗauko ta. Ba wai za ki bar ta kara zube ba karatun boko ba ta addini ba kuma allurar rigakafai da ya kamata a ba yarinya wadda take shekarunta a hana a ƙi bata ko wani abu haka. In kin yi ɗaya daga cikin waɗannan, kin ci zarafinta, kuma hukuma ba za ta bar ki ba, Ubangiji ma ba za ya ƙyale ki ba. Abu na gaba da za mu yi magana a kai shi ne right to protection from abuse. Kamata ya yi a ce dukkan iyaye su kare ‘ya'yansu daga abuse, ba wai ka ɗauki yaro ka kai shi almajiranci ba, ko kuma a je ana ko ki ɗauki yaro ki kai wajen a kai shi aiki, a wajen aiki a dinga musguna mishi, kai baba kana zaune baka sani ba, ko kuma ke kin ɗauki yarinya a matsayin za ki kula da ita, za ta miki aiki da su waye, kuma kin zo kina cin zarafinta, ki mata ihu, ki mata tsawa, ki dake ta, ki yi wannan, ki yi wannan ba tare da ke abun nan. Idan har kina ɗaya daga cikin waɗannan, a gaskiya kin ci zarafin wannan yarinyar kuma kin shiga haƙƙinta, to Ubangiji a gaskiya ba zai bar ki ba. Haka zalika kuma iyaye da za su ɗauki yara su kai su karatu su ma manta da sha'aninsu ba tare da sun kula da su ko wani abu makamancin haka ba, a haka ma gaskiya bai kamata ba. Idan ma ba wai kai yaro karatun allo ko wani abu shi ne babu kyau ba, idan kin kai yaro karatun allo ma, ki tabbatar kana tafiya kana duba su, kuna tafiya kuna duba su akai, duba yaron akai akai, ku san wani hali suke ciki, suna samun isasshen abinci, suna samun gun kwanciya mai kyau, suna cikin ƙoshin lafiya, wajen da suke ba a cin zarafin su. Child labour, haka zalika kuma waɗanda za su ɗauki yara ƙanana suna kai su wajen aiki ko kuma trafficking, ana cin zarafin yara da dai sauransu, wannan duk a gaskiya an shiga haƙƙin yara da dai sauransu. Haka zalika kuma early marriage, waɗanda yaran da ba su kai lokacin aure ba sai a aurar da su da dai sauransu, shi ma duka yana daga cikin cin zarafin yara ne. Sai kuma right na gaba da za mu yi magana a kai shi ne right to parental and family care. Yara suna da isasshen right Hakki kenan na su tashi ƙarƙashin domin su samu kulawan iyaye kuma da na ‘yan uwansu. Ba wai kin ɗauko yarinyar mutane kin kawo ka bar ta aiki, sai yarinya ta yi shekara ɗaya, biyu bata je ta gaida gida ko wani abu makamancin haka ba. In za ki ɗauki yarinya aiki, kamata ya yi a ce kin ɗauke ta, idan lokacin aiki da ya kamata za ki bar ta, za ki ba ta hutu sati 2, 3, ta je ta kalla gida, ta yi zumunci da iyayenta, ta yi kula da abun nan duka, hakkinta ne. Haka zalika kuma kai a matsayinka na baba, kar ka ce wai kai ka haifi yaro ba za ka iya ɗaukan ɗawainiyan shi ba, ka tattara ka kai wa wani ya riƙe, bayan kana da ƙarfinka da kuma abin da za ka iya riƙewa ko wani abu makamancin haka. Sai kuma abu na gaba, right to freedom of thought da kuma expression. Yara suna da matuƙar abun nan haƙƙi a bar su su faɗi abin da yake damun su ko kuma su yi expressing abin da ke damun su. Ba wai dan kin ɗauki abun nan, ai kai yaro ne, me ka sani, maza rufe bakinka. Ko yaro wani ya ci zarafin shi ko wani ya mishi abu, in zai faɗa sai a ce ai kai yaro ne, maza ka yi shiru. A'a, yana da haƙƙi a bar shi ya faɗa abin da yake damun shi, a duba abun, in abun ya kamata a bashi taimako, a bashi taimako, in kuma abun da bai kamata ya faɗa ba ne ya faɗa ko wani abu makamancin haka, ya kamata a bashi daman ya faɗi ra'ayin shi ko wani abu makamancin haka, ko kuma ya expressing self nashi. Yaro yana da right ɗin play da kuma rest. To yara suna da damammakin da za su iya, za a bar su su yi wasa, kuma haka zalika suna da damammakin da za a sa su hutu, za su samu hutu. Abin da ya sa nake magana a kai ga iyaye wanda za su takura yara from safe to dare yara suna karatu kamar su suka kawo karatu duniya, kamata ya yi a ce fa an ƙayyade musu lokacin da za su zauna su ma su yi wasa, don yara suna son wasa. Kuma wasa ba wai su su fita su je su yi wasa da abokanansu ba, a'a, suna son wasa tsakaninsu da iyayensu, tsakaninsu da siblings nasu, tsakaninsu da sauran ‘yan uwa da dai sauransu, ba wai sai su kaɗai ko wani abu makamancin haka ba. Kaman a ce yara suna da cikakken haƙƙi da za a kula, za a kare su daga irin cultural practice ɗin da zai taɓa lafiyansu ko kuma zai ya sha bamban da normal abun nan wanda zai cutar da yara ko wani abu makamancin haka. Daga ciki kaman akwai female genital mutilation, yi wa yara mata kaciya. Ka ga wannan yana exposing nasu to, yana harming nasu, yana affecting health nasu. Haka zalika kuma some certain cultural practices kaman gasa cibiya da abun nan, zuba su makilin akan cibiya da dai sauransu. Wannan ka ga harmful cultural practice ne, amma still yana affecting ɗin yarinya. Haka zalika kuma early marriage, aurar da yarinya da wuri da dai sauransu, ana exposing nata to cutar yoyon fitsari da dai sauransu. To kamata ya yi a ce iyaye sun dage, sun dantse, kuma sun tabbatar da cewa ba culture su bai yi affecting lafiyar yaransu ko kuma ya cutar da su ko wani abu makamancin haka ba. Ko wani za ka ga za a je aure sai a ce ai idan first born ba ta yi aure ba, ƙaramar ba za ta yi aure ba har sai yayar ta yi aure, yaya kuma miji bai samu ba ko wani abu makamancin haka. To ka ga a nan an shiga haƙƙin ta ƙasa ko wani abu makamancin haka. Sai kuma the next one da za a yi abun nan, yara suna da haƙƙin fair treatment and justice. Kamata ya yi a ce an yi adalci tsakaninsu, kuma an nema an yi adalci da kuma gaskiya ba tare da an fifita wani akan wani ko kuma an cutar da wani fiye da wani. Haka zalika ko makarantu ne, ko a gida ne, ko yaron maraya ne ko ba maraya ba, kamata ya yi a ce an mishi adalci a duk mu'amalantar shi da za a yi, ko kuma duk wani abu da aka kawo a yi adalci a tsakaninsu ba tare da an shiga haƙƙin wani ko wani abu makamancin haka ba. Kira ga iyaye mata, wannan shi ne duka haƙƙoƙin da ya rataya a iyayen da suke zaune a ƙasarmu Najeriya. Idan ka abun nan suke zaune a ƙasar Najeriya, wannan haƙƙin ya rataya akan kowane iyaye. To kamata ya yi a ce ka sauke haƙƙin da aka ɗaura maka a matsayinka na iyaye, ka kula da yaronka, ka ba shi tarbiyyan da ya kamata, kada ka bar shi yana yawon bara, kar ka bar shi ba ilimi, kada kuma ka bar shi idan an baki ajiyan yarinyan wani ko kuma mamar ta rasu ta abun nan, ki ci zalinta, ko saboda ita ‘yar kishiya ko ‘yar agola sai a wulaƙanta ta abun nan, ko kuma dan kin ɗauki ‘yar aiki ki wulaƙanta ta ko ki ci zarafinta, wannan ba daidai ba ne. To don Allah a kiyaye. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryenmu da zarar Ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section, wani ra'ayi, wani haƙƙoƙin yara ne da mun manta ba mu ambata ba, ko kuma wani shawarwari ya kamata ku ba mu, duk ku yi dropping mana a comment section. Insha Allah za mu bi ɗaɗɗaya mu amsa, kuma muna jinjina muku. Kar ku manta kuma ƙwarin gwiwa. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye bye.